Alaihi wasallam yake cewa inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ati wa akthiru fihi alayya min as-salah. Na daga cikin mafificin ranukan ku daga cikin ranukan wato sati akwai ranar Juma'a. Ka yawaita min salati a cikin wannan rana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa musulmi, wannan rana Juma'a huɗubar mu ta ƙunshi wato biyayya ga iyaye. Lallai yawan madaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa, ayoyi masu yawa da yana horon ƴaƴaye su yi biyayya ga iyayensu. Sai ya zama malamai suka ce biyayya ga iyaye wajibi ne, ko bai ma tsaya a wajibi kaɗai ba, wani abu ne wanda yake ba da nasarar duniya da lahira. Rayuwa a duniya da rayuwa a lahira tana ingantuwa gwargwadon yadda mutum ya bi iyayensa, gwargwadon yadda mutum ya kyautata wa iyayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa mai ingantacce wanda Abu Hurairah ya fitar, ya ce rahima anfuhu, rahima anfuhu, rahima anfuhu. Qalu man ya Rasulullah? Qala man adraka abawayhi inda al-kibar ahaduhuma aw kilayhima falam yadkhul al-janna. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumi ya hasara ko ya lalace ko ya taɓe har so uku yana maimaita wannan kalma. Sahabbai suka ce wane ne wannan mutumin ya Rasulullah? Sai ya ce mutumin da ya riski iyayensa a lokacin suna da girma, shekaru ya kai masu, akalahu maddahar wa sharib, shekaru ya kai masu, sun kwarari rayuwa, ya samu iyayensa sun tsufa, ɗayansu ko duka biyu, ɗayansu ko duka biyu, wato ya samu ɗaya mahaifi ko mahaifiya ta girma ko ya girma ya kai shekaru mai yawa, ya tsufa ko ta tsufa, kuma duka biyun sun tsufa, amma abin takaici bai yi masu biyayyan da Allah ya shigar da shi aljanna ba. Wannan mutum ya asara ya tabi. Saboda wannan yana nuna maka muhimmancin iyaye da girmama su da biyayya gare su. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullahi bin Mas'ud ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nace ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Wai sun faɗa mun ya Rasulullah, wani aiki ne Allah ya fi so, wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah? Allah Maɗaukakin sarki wani aiki ya fi so bawa ya yi? Sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Sai ce summa ayyu, to bayan sallah sai menene na biyu? Ya ce sai kuma birrul walidai, bin iyaye. Bai tsaya nan ba, sai ce summa ayyu, sai ce sai kuma me? Sai ce sai kuma aljihadu fi sabilillah, jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Wannan kan hadisin Bukhari ma da Muslim duka sun fitar da hadisi. Ɗan uwa musulmi, yana nuna maka wai har jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah bin iyaye ya fi shi. Ka ɗauki takobi ka bi jagora shugaba a lokacin da ana yaƙi na tabbatar da addinin musulunci, ka je ka yaƙi don ɗaukar addinin Allah, wannan bai kai ka bi iyayenka daraja da falala a wajen Allah ba. Yasa da Allah ya tashi a cikin Alƙur'ani ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce ka bauta wa Allah shi shi kadai. To kamar ka ce to Allah in na gama maka bauta sai me? Sai ce wa bil walidaini ihsana, ka bi iyayenka. Da zaran ka kadaita Allah, ka bi Allah, sai Allah ce sai kuma kai mene? Ka yi bi iyayenka. Shine mataki na biyu bayan kadaita Allah, bayan kadaita Allah da tauhidi da ibada. Dan uwa musulmi, ashe haƙƙin iyaye babba ne. Kuma wasu da yawa suna ganin ai haƙƙin iyaye na yara ƙanana ne. A'a, Kowa na da haƙƙin iyaye a kan shi. Wasu kuma na ganin haƙƙin iyaye a'a na tsofa na wanda suke da rai ne, in sun riga sun rasu ba su da wani haƙƙi. Duka ba haka ba ne. Tun daga aka haifi ɗa har ya koma zuwa ga Allah, haƙƙoƙin iyaye na nan a kan shi, ko da ko ya shekara 100 a duniya, ko da ko iyayensa ba su a duniya. Ta yaya iyayen mutum komin shekarunsa, iyayensa sunansa iyaye? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai bambance ya ce yara su bi iyayensu ba, sai ce al-insan wa wasainal insana bi walidayhi. In dai kai mutum ne, to Allah ya yi maka wasici wajen kyautata ma iyayenka, ko ka tsufa ko kai ƴaƴa kai jikoki, matuƙan suna nan da rai akwai haƙƙoƙinsu, matuƙan ba ko da ku ba su da rai akwai kuma kalan haƙƙoƙinsu. Haƙƙoƙinsu idan suna da rai, daga ciki mafi girma shine ta'atuhuma, ka musu ɗa'a, kai musu ɗa'a, ka musu biyayya, matuƙan babu saɓon Allah a ciki. Duk abin da suka umurce ka. Shi yasa a cikin suratul Luqman ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Yace waje ɗaya kaɗai nace kar ka saba wa iyayenka, kar ka bi iyayenka. In sun ce kai shirka, ka haɗa Allah da wani, ka gwama Allah da wani, ka saɓa wa Allah, a nan ne za ka ce ban da wannan. Kuma in ba kai wannan ɗin ba, ba sun zama abokan adawanka ba. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Da baban mutum ya ce masa zo mu je coci, ya ce ba za ni ba. Zo mu je bautan gumaka, ya ƙi zuwa, amma ya je ya nemo mashi abincin da in ya dawo daga wajen bautan gumaka ya ci. Wajibin shi da shi kuma wannan. Ya je ya shimfiɗa, ya gyara mai abin hawansa don shi ya tafi inda zai tafi, amma shi dai ba zai je ba. Ya tanadar masa buƙace-buƙacen shi kafin ya dawo. Ya je bautan gunki ne, shi ba zai je wajen bautan, amma ka tanadar masa abin da ya zama wajibi ka masa in ya dawo, shine wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ka kyautata musu a duniya. Duk abin da sunan shi kyautatawa, kai wa iyayenka, ko da ko ba sa bautan Allah. Kai dai in sun ce kai ba za ka yi ba. Amma duk kuma daga nan alaƙar ku ta shiga. Wata mata ta zo cikin damuwa cikin sahabbai, ta ce mahaifiyata tana bata musulunta ba, tana rajin ta zo ta same ni ta gaiso ni ta mana ziyara, ana Madina kenan. Ya kake gani ya Rasulullah, na iya ba ta izini? Sai Allah ya aiko da aya, ya sauko ya aiko Jibril ya sauko da ayoyin Alƙur'ani yake bayani: la yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humul zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala ce a'a, babu damuwa, Allah bai hana ku ku bi iyayen da ba su hana ku addinin Allah ba, bai hana ku ku bi iyaye ku kyautata musu ba, matukan ko ba su musulunci, in dai ba su hana ku ibada ba, ba su takura muku ba, ba su kore ku ba, su kaza. Allah ce an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuma su adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah na son kuma in kuka zama masu wato adalci. Wanda Allah ya ce ba ku ba su, inna ma yanhaakum Allahu anil ladina qataluukum, wanda suka tsaya sai sun yaƙe ku, sai sun raba ku da addinin Allah da ƙarfin tsiya, to waɗannan su ne an tawallahum. Allah ya ce kar ku jibinci lamarin su, ba ku ba su. Sai haka wannan shine bambanci. Haƙƙin iyaye na biyu bayan biyayya shine talbiyatu ihtiyajatihim, duk abin da suke buƙata ka yi ƙoƙari ka musu bakin iyawarka. Wannan haƙƙin iyaye ne akan ɗa, ba alfarma ba ne, ba ganin dama ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba wai zaɓi ba ne, a wajibi ne. Rashin yin hakan saɓon Allah ne. Duk abin da suke ba rayuwar duniya musu iya iyawanka, talbiyatu ihtiyajatihim, duk abin da suke so to ka maza maza ka ƙoƙari kai masu. Na uku kuma ka musu addu'a. Qur'an ya ce wahfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma Kama rabbayani saghira. Ka ta musu addu'a: Allah, waɗannan iyayen sun tausaya mun, sun ji kaina, Allah kai ma ka ji kansu, sun ji kaina ina ƙarami, sun taimake ni, sun tausaya mun, Allah ka tausaya musu, Allah ka ji kansu. Haka ake ai ta musu addu'a, sawa'an suna raye, sawa'an sun koma zuwa ga Allah. Sa'annan abu na ƙarshe, bayan sun koma zuwa ga Allah, haƙoƙinsu kamar haka: yawaita musu addu'a a kowane lokaci. Na biyu, wato biyayya da kyautatawa ga mazumuntansu da ‘yan uwansu da abokansu da duk wanda suke da alaƙa mai kyau tare da su, ka kyautata musu albarkacin suna da alaƙa da iyayenka kafin su bar duniya, kuma alaƙa mai kyau. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana tafiya, sai aka ga ya sauka ya wani balaraban ƙauye, yana tafiya a ƙasa, ya sauka ya cire kayan adonsa ya ɗaura ma wancan, ya sauka akan raƙumin nashi ya ba wancan yaron, ya kuma ja raƙumin har zuwa wani waje ya raka shi zuwa nan, sannan ya dawo a ƙafa. Aka ce menene ya faru wannan kake girmama shi haka? Ya ce bari ku ji, wannan da kuke ganin sa ba shi ba, mahaifinsa yana da aminta da abota tsakanin shi da mahaifina Umar. Albarkacin Umar ma'uwar biyayya shi ne ba wanda yake da zumuncin da shi ba ko yake da alaƙa da abuta da shi ba, a ɗan wannan mutumin na san in ne masa haka Umar zai ji daɗi, shi ne ne masa. Ba shi ba ne ma ɗan aminin tsaye, ɗan aminin babansa ya ma haka. Saboda ƴan uwa, wannan duk yana cikin babin birrul walidaini, biyayya ga iyaye, kyautatawa iyaye, yin masu aikin alkhairi. Ka yi rijiya, ce wannan ladan rijiyar ba nawa ba ne, Allah ka kai wa mahaifina, ka kai wa mahaifiyata. Ka je ka gina, ka yi sa bishiyoyi a irin masallatai haka, ka zo kai ma ka ba da wani gudunmawa na aiki a masallaci, ka ce Allah wani duka ladan shi ka kai ga iyayena, ka kai ga kabarinsu, ka haskaka kabarinsu albarkacin wannan aiki da ne. Wannan fa duk cikin haƙƙoƙin iyaye a kan ƴaƴansu fa. Ɗan uwa musulmi, muna da aiki tuƙuru a gabanmu, muna da aiki gagarumi. Iyayen nan ba abun wasa ba ne, dole a girmama su, dole a ji maganarsu, dole a saurare su, a musu ɗa'a, a taimaki duk abin da suke buƙata na rayuwa. In ɗan nan zai iya, to yi ƙoƙari bakin iyayensa. Wannan fa wajibi ne. Bari ka ji ƙa'ida da ba taɓa saɓawa ba: duk mutumin da yake kyautata wa iyayensa, ko me yake a duniya, to ko ya yi nasara. Wannan kuma abin da yake na saƙo ko wani abu, wannan shi da Allah a lahira, amma ba zai taɓe ba a duniya in dai iyayensa sun yarda da shi, ba zai taɓe ba a wannan rayuwar ta duniya. Haka duk wani abin, duk sallah da duk ibadan da mutum yake da duk wani ƙoƙarin kusancin shi da Allah, in yana da matsala da iyayensa, yana nan cikin matsaloli jibge a duniyar nan, ba zai taɓa rabuwa da wannan matsalolin ba a rayuwa har ya koma zuwa ga Allah. Komin ibadansa, komin neman yardan Allah da kusancin da yake yi da Allah subhanahu wataala, matukan yana da matsala da iyayensa. To da iyaye, wannan ƙa'idar ba taɓa saɓawa ba, haka take kawai ita. Ba ta da wani, ba taɓa samun ƙwara ɗaya cikin 100 ko cikin 1000 ya zama ba haka ba. Duk wanda ya kyautata alaƙarsa, iyayensa suka so shi, suka ƙaunace shi, suka zan sun yarda da shi, to wannan mutumin a rayuwar nan ta duniya, in Allah ya ko yana cikin nasara, sai ka ga yayi nasara. Sai yayi nasara a rayuwar nan, ko da da wani abu, to wannan kuma abin ya faru da shi a lahira, wannan shi da ubangijinsa, amma wannan duniya sai yayi nasara a cikin ta. Haka nan duk mutumin da ya tozartar da haƙƙin iyayensa, ya kasa musu biyayya, to in ka sa ido ka gani, duniyar nan ba yadda za a yi ji daɗinta, sai ya gama da ita cikin wahala da ƙunci da wahala da wuya da duk musibu sai sun tattaru sun sauka masa saboda haƙoƙin iyaye. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.